Gaskiya ba ta buƙatan ƙarya ta kare ta, ko tana buƙata? Gaskiya ba ta buƙatan kariya ƙarya. Wai baka cewa in kawo wani abu dan wai kaza zai faru. A'a, akwai majaz, akwai fil lugha arabiyya, kai fi jami'il lugatil bashar, ko ina akwai majaz. Yau in Bahaushe ya ce maka a bar kaza cikin gashinta, me yake nufi? Al'amarin ame akwai ma maganan kaza a cikin al'amarin? To akwai majaz fil Qur'an, akwai majaz, akwai cikin lugha arabiyya, akwai fi jami'il lugha. Dan bashar ya fi ma ablagul kalam shine majaz. To dan yayi inkari ba wai shine kuma wai babu ba. Kamar yanzu rikicin da suke yi cewa shin hadisi a ƙasashe ilal ahad ila mutawatir, bai kamata ana yin wannan abin nan ba, domin bidahiyat ne. Misali yanzu gaya muku nan, akwai wani ku a cikin ku nan in na bashi Qur'ani ya rantse cewa an kashe Sardauna nan mita bai fi 100 ba daga wurin mu nan, akwai wanda zai rantsewa da Qur'ani? Kun san me yasa? Dan ya zama ilmul yaqin, ilmun mutawatir, ilmi ne yaqini cewa lalle an kashe Sardauna a nan gidan. Shine mutawatir, shi da ake nufi abu wanda babu shakka ya zama ilimi yaqin. To sojoji ne suka shiga Chukwuma Nzeogwu, Mejo Nzeogwu yana jan su, suka tsallaka gidan. Waye ne halbin shi ya kashe Sardauna? In an baka Qur'ani za ka rantse? Ba za ka rantse ba ko? Domin labarin da ya zo muna ahad ne, ba mutawatir ba ne. Me yasa ya zama ahad? Domin masu shaidun ba sa nan. Zai gune shi kadai, ba wanda ke wurin. Sannan kuma ba adili ba ne, balle ma karɓi maganar shi. Ba ta zo muna mutawatir ba. Amma da a ce ya fito da Sardauna nan gaban mutane, jama'a ya halbe shi ya kashe shi, kamar yadda aka kashe Bisalla lokacin da ya ma Murtala ku Bisalla ko ba kashe shi aka yi gaban mutane ba? Ko ba za ka yi rantsiya cewa wallahi ni na ga an sa Bisalla an yi mai firing squad don ya sa hannu an kashe Murtala, ko ba za ka yi haka ba? Shine mutawatir, mutawatir. Amma akwai wata firka ko wata ɓangare na Hanabila, ɓangare ɗan kaɗan na Hanabila wanda suke cewa al-ahad fi ilm. Wannan ba a ma maganan su, hada khurqun wa khiyana lil ilm, ba a maganan su. Ta yi za a yi labari ahad fi ilm, wajen su baka misali, to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika mutane ahad kuma an yadda. A'a, shi ne ake magana? Ai ba shi ake magana ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika mutum zuwa mutane, mutanen nan sun san mutumin nan da manzon Allah. Ba daidai ba ne a ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata ƙasa Faris, ko a ji labarin shi a wata ƙasa Misra, wanda wannan mutumin baka san shi da wancan mutumin ba. Sannan kuma ga tulul isnad, wannan ya gaya ma wannan, wannan ya gaya ma wannan, wannan ya gaya ma, ta ya za a yi wannan ya zama daidai da wannan? Malaman dai musulmai duka gaba ɗaya qatibatan, wal ahlul hadith wal usuliyun da kuma duka ulama sun yarda cewa al hadithul mutawatir wanda ya zo kaman ana zuba ruwa daga bakin mai shine yufidul ilm, wanda kuma yayyafi ne wannan yufidu dhann. To amma zan ɗin nan wa yajibu al amal bil dhann. Dan me yasa? Dan ku mutane dukkan aikin ku da zan kuke yi, ko ba da zan kake yi ba? Da zan ne kake yi, da zan ne kake yi. Misali ne yake ba mutane, mai mota ya fito zai shiga motar sai gaba makulli, sai tuna, a ina ne na shiga da ina ne shiga, a na shiga toilet, na shiga kitchen, amma ban zagaya bayan gida ba. In ya koma gidan nan neman makullin nan ina zai je? Amma lokacin da je toilet ya tabbata akwai awo, amma yana aiki inda zaton shi ya rinjaya ko? To kai ma in hadisi ya zo, malamai zaton su ya rinjaya a wannan hadis, to wajaba al'amalu bihi, wajaba al'amalu bihi. Shi yasa duka yana zuwa fil a'mal ne, baya zuwa fil aqida, baya zuwa fil aqida indi ahad ne.
Misali, ba ka yi kafirta mutum don hadisi ahad kawai shi bai yarda da shi ba, za ka yi kafirta shi ba. Amma in abu ne wanda yake abin da ba, kamar yanzu wannan hadisin sihirin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sufyan ibn Uyayna, babban malamin hadisin da ya ruwaito hadisin da kanshi, ya ce hadha ashaddu ma yakunu min as-sihr in kana kaza, in kana kaza. Ya ruwaito hadisin da Aisha an ruwaito ta an Hisham cewa ayi ma Annabi sihiri, sai shi Sufyan ya ji abun bai dace ba, bai zauna da shi ba, domin akwai mu'arid, abun da ke nuna ba haka ba. Inni wallahu ya'simuka in tattabi'una illa rajulan mashura. Bai kamata a ce amma Annabi sihiri ba, saboda haka ya ce to kuma ga hadisin nan ya zo maki, in dai ya kasance haka to iyakan abun da zai iya yi kenan sihiri ya sa ka manta da abu. Hadisi ne sahihi amma akwai shakka a cikin shi. Ko za a ce Sufyan ibn Uyayna dole sai ka imani an yi ma Annabi sihiri? La, ba dole ba. Saboda haka wannan musun don Allah mu ban nuna jahilcin mu gaban mutane. Kuma akwai wani abu an ce muku kar ku buɗe wannan babi, an ce ku mai da mutane kan Akhdari, me Ashmawi, inda ba a faɗo inda aka ɗauko hukuncin ko? Domin in ka koma inda aka ɗauko hukuncin to za ka buɗe babin da kuma za ku shiga rikici har ma ibada a bata. Ba yanzu muke magana macin ta shafa farjinta ba, ko namijin ya shafa zakarin shi? In ka ce ka ɗauko dalili kuma mu zo Bidayatul Mujtahid, to wani ma ya ce in namiji ya shafa zakarin shi alwalan ma tana nan. Shi yaushe za mu dinga rikici? Kuma su suka buɗe wannan ƙofar nan. Yani tazayyanu bil hadith wa abal hadith an yuzayyanahum. Kuma su zo su ta faɗa da mutane. Sannan kusan wani abu ni kusan me yasa nake musu faɗa, nake jin haushin al'amarin su akan yan bidi'an? Domin mu ne likitocin da za mu yi maganin bidi'a, muna lallashin su su yadda su sha maganin bidi'a. To sai kuma likitan shine kuma ya haukace. Kun fahimta? Shi ne matsalar da muka samu. Kuma nasu wancan a hankali ba da hujja zaka, domin duk littattafan da sun yarda da shi. In ka matsa musu ce a wayancan kutubul ghaib ne, ilmul batin, sai a hankali a gaban sarkin musulmi an yi an ce to tunda kutubul ghaibu ne, kutubul batin ne da amun nan, to ku ajiye su don Allah. A gaban sarkin musulmi aka yi sulhu, to ku ajiye su ku bar karantawa musulmai. Me kenan? Musulmin ya buɗe rediyo sai dai ya je da ake sallah, ake azumi, ake hajji, kuma yadda ake sallah da sauransu, azkar da sauransu, ilmin zahiri ko? An kai ga wannan fa. Maimakon mu tsaya mu taimaka musu, a'a mun buɗe kuma, a'a mu ne Malik, a'a mu ne Bukhari ma, mu ne Muslim ɗin. Domin su ɗin fa su ne Bukhari da Muslim ɗin, domin suna ingantawa suna da'afawa. Yanzu nan na ji wani ina ɗan ganin shi da gashi, yanzu nan naje yana cewa wai aka tambaye shi azumi mutum ya ji ladan na kiran sallah shin ya zai yi? Ya ce ci gaba da ci abincin shi. Hatta wanda suka yi aiki da hadisin nan sai da suka ce in ya kasance an sallah danin yana kiran sallah kafin alfijiri ya fito, domin sallan asuba an yadda a kira ta kafin mai alfijiri. Kun gane? Sai kana da wannan ilimin cewa wannan lada ne yana kira ne kafin alfijiri ya fito. Kuma kaga su ɓata ma mutum azumi, su ɓata maka sallah, su kai ba har aƙida ma sai sun ɓata maka. Yanzu magana aljannun nan waye kawo ta watsa ta cikin ƙasar nan? Aljannu, tsoron aljannu. Allah shirya da mu, Allah ya sa su gane su dawo a bi hanya.